Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A jiya an yi tattaunawa tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran a birnin Geneva a ofishin jakadancin Oman dangane da abin da ya shafi yarjejeniya ko kuma yiwuwar fara tunanin ƙaddamar da yarjejeniyar makamashin nukiliya ta Iran. Tattaunawa ta yi tsawon kusan awa 2 da mintuna, waɗanda masu tattaunawa da suka fito sun ce an samu ci gaba, wato an yadda a ci gaba da tattaunawar, wato an ɗan samu daidaito na sharuɗɗan farko da zai fara magana a fara tunanin yaya za a yi rubutun draft ɗin da ake tunanin kowa zai aminta da shi. To ba mu san abin da gobe za ta haifar ba, ba mu san abin da yau za ta haifar ba, daga nan ma har zuwa sati ɗaya ba mu san abin da tattaunawar za ta haifar ba. Amma wata nukuda mai muhimmanci da muke so mu fitar bayan bayyanar tattaunawar da kuma zantukan da muka ji Netanyahu yana yi shine, ko da tattaunawa ko ba tattaunawa, ko da yarjejeniya ko babu yarjejeniya, yaƙi tsakanin Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran da gamayyar ƙasashen yamma ƙarƙashin jagorancin Amurka da Isra'ila zaunannen al'amari ne, tsararre ne, kuma sun riga sun gama yanke hukuncin sai sun yi shi. Wato abin da muke so mu ce anan shine, ko da yarjejeniyar makamashin nukiliya ta yiwu tsakanin Iran da Amurka, to sun riga sun gama shirya yin fada. Kuma a wannan karon idan aka yi yarjejeniyar makamashin nukiliya, to za su tada case ɗin abin da ya shafi missiles ɗin Iran. Shi yasa tsakanin Trump da Netanyahu sai aka raba aiki. Trump ya yi tarkizi akan makamashin nukiliya, yake ta magana Iran dole ta janye batun makamashin nukiliya, dole ta bashi uranium ɗin da ta yi ta ce kilogram 400, dole ta rusa cibiyoyinta, kuma ba za a yadda ƙasar ta yi ba. Yayi ta tarkizi akan wannan maganganu. Shi kuma Netanyahu sai ya zamo yana magana akan missiles. Wato da Trump da Netanyahu ma'aikata ne na wani ƙarfi na ɓoyo na yamma. Ƙarfin na ɓoyo ya ba su aiki biyu. Ya ɗauki fayil ɗin tattaunawar nukiliya aka ba Trump ya yaƙi Iran da shi. Aka ɗauki fayil na missiles ɗin Iran aka ba Netanyahu, shi kuma ya yaƙi Iran da shi. Da za a cimma yarjejeniya ta nukiliya tsakanin Iran da ƙasar Amurka, to ba za a yi sati guda ba za a ji Netanyahu yana zabure-zabure cewa ba su yadda kuma ba a ce an bar Iran tare da makamanta na missiles masu dogon zango. Sai an rage su, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Haka da Iran za ta yadda ta rage makamanta masu dogon zango, to za a sake jin Amurka ta zo da sharaɗin cewa ba a yadda ba sai an yaƙi da Iran ma dama ba ta barranta daga ƙadiyyar Falasɗinawa ba. Saboda dama duk wannan juye-juyen da ake, duk wannan azabar da Iran ta sha ta shekara 48, abu biyu ya ja mata. Abu na farko, runguma Alƙur'ani a matsayin source, a matsayin asalin da za su fitar da hukunce-hukunce da tsare-tsaren ƙasa na siyasa da tattalin arziki da zamantakewa da tarbiyya da kasuwa da sauran ɓangarori a cikin shi. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu kuma da ya janyo mata wannan azaba shine ɗaukar ƙadiyyar Falastinu ita ce ƙadiyya ta farko a cikin ƙadiyoyin da suka shafi hudodin harkokin waje na Iran. Wato yadda Iran ta ɗauki ƙadiyyar Falastinu, tana jin cewa ita ce ƙadiyya ta farko a hudodinta na geopolitics gabaki ɗaya. Sai zama goyon bayan da take ba Falastinu goyon baya ne da tsarin mulkin ƙasar da ma imanin 'yan ƙasar na addini ya wajabta masu su yi. To za a iya sanya inda Iran za ta janye waɗannan, za a iya zaunawa da Iran a bari ta yi nukiliyar ta lafiya lau, kuma za a iya bari Iran ba missiles ba, in za ta yi missiles mai cin zango 20,000 da kowane irin gudu, ba za a damu ba, saboda missiles ɗin a lokacin ai na Amurkawa ne, ai na Yammatawa ne. Kamar yadda ba su damu da Pakistan tana mallake da makamashin nukiliya ba a gaban idanun Amurka da Soviet ta wancan lokacin da Russia ta yanzu. A gaban idanunsu Pakistan ta yi makamashin nukiliya, kuma ƙasar musulunci ce, amma ba su damu ba. Saboda me? Saboda tsaron ƙasar da komai na ƙasar yana a hannunsu ne. Don haka makamashin ma na nukiliya sai sun ga dama za a yi aiki da shi, za a yi aiki da shi. To da Iran za ta zama haka, duk waɗannan da yanzu ba matsala bane. Abin da yasa suka zama matsala, saboda Iran ta ce Alƙur'ani za ta yi aiki da shi, Iran ta ce tana tare da Falastinu, abin da ya shafe su ya shafe ta, yancin su yancinta, kuncin su kuncinta, damuwar su damuwarta. To shine ake kamo files kala daban-daban, a ɗauko wannan a yaƙi Iran da shi, in aka wuce a ɗauko wannan a yaƙi Iran da shi, in aka wuce a ɗauko wannan a yaƙi Iran da shi. Don haka wannan yarjejeniyar za mu iya cewa Iraniyawa sun sani, kamar yadda duk wasu masu sharhi suka sani, Da waɗanda suka san tarihi da asali da tushen rikicin Iran da yamma suka san ba zai hana faɗa ba, ba zai hana yaƙi ba. In aka gama shi, za a ɗauko wani ne. Don haka raja'inmu da fatanmu dangane da abin da ya shafi yarjejeniyar nan, in ma ta yiwu, to kada ya zamo mai yawa, saboda kada bayan wucewar yarjejeniyar wani abu ya taso ya zama kuma an bada mu, sai mu ji abun ya zo mana sabo. Abu ɗaya ne zai iya hana wannan karon, shine Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta saki gabaki ɗayan tsare-tsarenta na mulki, ta sauya alƙibla, ta ɗauki demokuraɗiyyar liberalanci, ta ɗauko liberalanci a zamantakewa, ta ɗauko jarikanci, ta rungumi duk yammatanci gabaki ɗaya, ta yadda da auren jinsi, ta yadda da duk shigantakar da ake yi a yamma, ta yadda da ba'al, to za su ƙyale ta. Amma in dai ba ta yadda da wannan ba, to su kuma yanzu su lokaci ne da suke ganin cewa za su canja oda ta duniya. Don haka ba za su yi sakaci ga duk wata ƙasar da za ta zama musu barazana ba. To balle a ce barazana irin ta ideology, ideology da ke da backing ɗin Alƙur'ani. To wannan dai a taƙaice kenan. Muna so mu ce yarjejeniya a zahiri tana yin kyau, amma mu sani bayan file ɗin yarjejeniya suna da file ɗin missiles, bayan file ɗin missiles suna da file ɗin abin da suka kira da suna wai Iranian proxies, Iranian proxies, wato ko kuma suna cewa wai hannayen Iran, azro Iran, hannayen Iran, wato waɗanda Iran ke goyon baya. Bayan wannan suna da file bayan file bayan file bayan file da suka shirya ma Iran, ma damar Iran bata sake aƙidunta ba. Fatan mu shine a wannan karawar Allah ya tabbatar da nasara ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda ya tabbatar da ita a duk inda aka fito.